Wanda ya fasa ya ci durun uwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wasu bidiyoyi kenan da aka saka wanda 'yan ta'adda suka shigo garin Kano, wanda sai dai mu ce Ubangiji Allah ya tsare jihar Kano. Kafin sanya muku waɗannan bidiyoyi, don Allah jama'a ku danna mana alamar subscribing, sannan ku kalla har ƙarshe.
Wanda ya fasa ya ci durun uwarsa. Kai, in ka gani a lahira, kai ne aka yi tun kusu uwar mutum. Muna tsakiyar kasuwa.
Ta'addanci na shirin mamaye jihar Kano. Sako na zuwa ga manyan jihar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum. Ƴan uwa, duk wanda ya cikar wannan bidiyo ya taimaka mun sharing, ina buƙatar sharing naku. Ƴan siyasan jihar Kano, ku tashi ku haɗa kai ku magance wannan matsala da yake tankaran jihar ku. Ƴan siyasan mu na arewacin Najeriya, ku ji tausayin arewa. Kar ku bari wannan abun ya mamaye ko ina a arewacin Najeriya. A ko ina wannan abun da wasa-wasa ya fara, a lokacin da ya fara a su Borno, Katsina, Zamfara, ko ina da wasa-wasa abun nan ya fara, har ya kai matakin da wasu kauyuka sun gudu sun baro kauyukansu. A hakan nan yau a ɗo mutum biyu, mutum uku a jihar Kano nan, in ba ɗo mataki ba, haka zai zo ya mamaye ko ina, a zo ana dana sani. Manyan mu na arewa, ku ji tsoron Allah, kar ku mai da komai ya koma siyasa. Jihar Kano nan kowa ya sani shine dogoron arewacin Najeriya baki ɗaya, shine jiha da tana taimakawa sauran jihohinmu na arewacin Najeriya. Wannan ta'addancin da ake a sauran jihohin arewacin Najeriya ba daɗin shi muke ji ba. Muna roƙon ku da ku haɗa kai ku magance mana halin da muke ciki. Ba za mu yarda ba, wannan abun siyasa ne. Jihar Kano tun lokacin da aka fara maganan Boko Haram da suka tashi suka tsaya, abun nan ya lafa har yau, har zuwa sai matakin yanzu da wai an fara kidnapping a jihar Kano, har ya kai ga duk rana sai ka ji an ɗauke mutum biyu, uku a ƙananan hukumomi. Saboda haka manyan jihar Kano, ku cire siyasa a lamarin ku, ku haɗa kai ku duba al'umman ku da idon rahama. Manyan mu na arewacin Najeriya, ku haɗa kanku ku dube mu da idon rahama. Mu da kuke gani, wallahi mun fi muku komai, amma kun ɗauki kujeranku da kuɗin da kuke samu ya fi mu. Wallahi ba haka bane. Ku ji tsoron Allah, akwai mutuwa. Ba zai yi kawai akan wani burin ku na rayuwa ku ringa haddasa faɗa ana ta kakkashe mu ba. Ba za mu yarda ba. Rikicin jihar Kano da yake tashi yanzu na sace-sacen al'umma, wallahi tallahi siyasa ne. Dole mu tashi tsaye mu kare jihar Kano, mu kare kuma sauran jihohi baki ɗaya da ake fuskantar matsala. Manyan mu na arewa, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Ku 'yan arewa ne, duk abin da ke faruwa a arewa 'yan kudun nan dariya ne suke muku. Saboda me? Su wuraren su lafiya, mu wuraren mu shikenan bamu da peace, bamu da zaman lafiya. Akan me? Akan kujeran ku. To wallahi tallahi al'umman Kano, kar ku yarda. Matasan jihar Kano, kar ku yarda kuma a fara amfani da ku wurin a baku 5, 10, kuma ku fara ɗorewa wannan abin gindi, ku fara bada information, to jihar ku ta zama condemn kenan. Mu jihar Kano, duk abin da zai sami jihar Kano ya same mu baki ɗaya, mu 'yan arewacin Najeriya. Saboda haka ina kira ga al'umman jihar Kano, musamman ma matasa, ku tashi, ba ku yarda da wannan abun ba, kawai a ɗau muku mataki a kai. Saboda haka manyoyin mu na arewacin Najeriya kaf, wallahi in ya kai a tara su meeting ga baki ɗaya, za a tara su a tuntube su, ya abun nan ya kici ya kici yawa shekaru da shekaru wasu jihohin arewa, jihar Kano da kuma muna gadara da shi, kuma yanzu ana so a kara kunna wuta, wutan da in ya tashi ba a san lokacin da zai mutu ba. Kai, ba za mu yarda da wannan ba. Yan uwa, a taimaka a yi mun sharing na wannan bidiyo, ina buƙatar sharing na.
Ai hukuncin Abba Gida Gida ai daidai. Kaga yanzu an hana 'yan ta'addan nan shigowa ganin sirrin Kano, saboda suna fakewa da wannan okadan ne suna bazar zagayawa cikin unguwannin Kano, inda za a kai mutum a 500, su idan ka ba su 200 ma kai ka za su. Ka gani, inda za a kai mutum a 500, su in ka ba su 100. To amma suna yin hakan ne kawai saboda su ƙara ganin sirrin cikin Kano. Amma wannan hukuncin da Abba Gida Gida ya ɗauka, ya ce duk wanda aka kama yana taɓa za a kama shi, daidai. Saboda duk kusan wasu daga cikin kidnappers ɗin ne suke gudowa daga can Katsina, Zamfara, haka suke zuwa suna ganin sirrin cikin Kano. A gani, amma wannan hukuncin da Abba Gida Gida ya yanke ya yi daidai. Wanda yake goyon bayan hakan idan na mana yes, wanda baya goyon bayan hakan idan na mana no. Mu dai mun ce yes, muna goyon bayan Abba Gida Gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Don Allah ina so duk wanda ya ga wannan bidiyon, ba liking muke da buƙata da shi ba ko comment, kawai ya sharing domin yan uwa musulmai gaba ɗaya su amfana ga wannan abin. To wannan abin dai da kuke gani zan kawo muku, wannan alamomi ne Da waɗannan macuta maƙiya suka shigo cikin garin Kano suke so su ringa zaluntar mutane. Wannan bidiyon da kuka gani kuma na kafe muku shi a ƙasa. A yau a ƙofar ruwa da ke garin Kano an kama wasu 'yan bindiga a daidai nan gurin. Kuma waɗannan baburan da kuke gani 'yan acaɓa ne, da niyyar acaɓa suka shigo, ko Hausa ma ba sa ji. Da kun ga alamun waɗannan mutanen, kada ku sake ku yarda da su, kuma Allah kai ya ba su nasara a kanmu.